Nan shehunan da ake magana yanzu, da suna da iko su ce cuta ta taso kan wane ta dawo kan wane. A kai ka san da yanzu karatun nan bai yi wa. Ko kuwa? Da yanzu an ce cuta ta taso kan wani ta dawo kaina, wallahi. Yadda wasu suke kwana da ni, su tashi da ni, su wuni da ni, karatun ma in sun zo wuri dina suke, kafin mutum ya gama sai ya kira sunana cikin cirbi: Asadus Sunnah, Asadus Sunnah, Asadun Izala, Asad duk koma me zaka kira, ka daɗe baka kira ba. Wannan matsalar ka ce. To fala yamlikuna kashfa durri ankum, ba su mallaki yaye cuta ba, wala tahwila, sannan ba su mallaki ɗauke cutar daga wani a juyar da ita zuwa wani guri ba, ba su da ikon yin wannan. Yanzu wani abu ya faru kwanan nan yanzu a garin Yawuri, amma ba kowa ya san da shi ba. Malam Bakar Giro, ranar da ya rasu, an samu wani ɗan Shi'a da ya fito ya faɗi maganganun banza a kan shi. Daga nan maganganun banzan ya dangana ya tafi hakansu Abubakar da Umar, ya faɗi maganganun banza a kansu. Wallahi ran da yi wannan zage-zagen, a daren da Malam Abubakar Giro ya rasu, shi kuma yana komawa gida ya kwanta, wallahi a daren shi kuma ya mutu, kuma sai da ya kumbura ya sintin. Don da Allah, inda a ce ɗan ɗariƙa ne wannan abin ya faru, me za su ce? Karama ko? Da sun dinga ya ba a ma yi ba, sun yi ƙarya sun ce an yi, ina kuma ga an yi. Amma kaga da yake wannan fa a garin Yaro da abin ya faru mutawatiri, domin zagin a gaban jama'a yi, ya faɗi maganganun banza, ya dangana zagin har zuwa ga sahabbai. Yana gamawa washe gari, ko da aka je aka same shi ya mutu har ya kumbura. Su sun ɗauka da safe ya mutu, likitoci suka ce ai tun cikin dare ya mutu. Biɗa kullum abin da yake so kawai ya zauna ƙi aiki, har sai da ta kai a ce hoton wani kawai in ka gani shikenan aljanna dare. Har sai da ta kai yanzu ba wai musulmi ma, a'a, kafiri ma a ce in ya ga shehi wani ya rabota a lahira shikenan. Yanzu da bidiyon wani da na sa a cikinsu, babin da yake faɗa ba kenan, yana cewa ba yadda za a yi ka karanta ɗariƙa a ji lahira ka shiga wuta. Eh, to da kawai sun rena hankalin mutane. Saboda aka ku rabu da su, duk wanda zai zagi ya daɗe bai zagi ba. Kowa mun kai shi bango ne, yawa, ko kuwa kowa mun matse shi, yawa, ba abin da ya rage ne sai ai zagi. Kawai in na faɗi magana ka ce ba daidai ba ne, sai ka zo ka faɗa, sai mutane su auna magana ta da taka. Wanda ya ji na yi daidai ya ɗauka, wanda ka ji kai daidai shi kenan, ba sai ya ɗauka ba. Mai na rigima a ciki? Ai ba abin rigima ba ne ai. Abun mamaki sai ku ga idan suna maganan wali fa, ba fa sa maganan sahabbai ajin farko fa, ba sa maganan tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina. Wanda mu kuma a gurinmu, na rantse da Allah, in ka cire annabawa, idan Allah in sahabbai ba su zama waliyai ba, to ƙarya ne, Allah bai da waliyai a doron ƙasa. Tunda yanzu in ka rantse akan kujerar nan kace billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ɗauko Qur'ani kace ka rantse da Allah Abubakar Siddiq dan aljanna ne, akwai wanda zai ce sai kai kafara? Akwai wanda zai ce Qur'ani zai ci ka? In ka ce Umar haka, in ka ce Usman haka, in ka ce Ali bin Abi Talib haka, akwai wanda zai ce? Amma abun mamaki sai ka gansu da wanda zai zagi Abubakar da Umar, sai ka gansu suna alaƙa tare. Amma kai da kake taɓa shehinsa sai ce bai iya alaƙa da kai saboda ka zagi wa shehinsa. Amma sai a zagi wanda suka ci ya fi shehinsa, amma sai ka ga hankalinsu bai mai hankalinsu bai ainihin wato tashi. Wannan shine ainihin tanakudi. Sannan duk wani wali da zaka kawo a yanzu, dala waliyan fasta fa suke magana fa. Dala wani ɗan adam ne yake da wata hujja a doron ƙasa cewa mutanen nan ma waliye ne? Eh, waye yake da wannan hujjar? Fastocin da suka zo suka sa ƙofa gidajensu, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Amma yanzu Abubakar da Umar da Usman da raguwan sahabbai, ahli sunna ba sa shiga gonar Allah. Yanzu irin ƙoƙarin da Malam Bakar Gumi yau aiki addini aiki, Da yadda Malam Jafar ya mutu lahazarsa ta ƙarshe yana kalmar shahada, Malam Albani haka, Malam Abubakar Gira haka. Babu wani a cikinmu da ya isa ya zo ya ci ya rantse da Allah Malam Abubakar Gumi ko Malam Albani ko Malam Jafar ko Malam Gira ɗan aljanna ne, sai dai mu ce muna kyautata zato. Amma ɗan biɗa da yake ya rena Allah, wani ba a ma sanya ya mutu ba fa, sai a ce ba ma shi ɗin ba ma wanda ya ga wannan ɗin duk ɗan aljanna ne, wanda ko gwamnan jihar su ba zai iya naɗa ka ba fa, amma saboda aljanna kayan Allah ta koma ba ta da ƙima, ita ce kawai sai wani zai ce wai ya baka, wai yayi kaza, wai yayi kaza, wai yayi kaza. Haka suke waliyai. Amma mun yadda da waliyai, kuma ajin farko a cikin waliyai su ne sahabbai. Duk wani waliyi a doron ƙasa na kowane annabi bai kai waliyan manzan Allah ba, su ne sahabbai, suna ƙasa da su. Kuma su sun san cewa babu wanda suke difa'i wajen kariya ga sahabbai sama da ahli sunna. Wallahi sun san wannan, sun sani. A su da yanka ga sun tada ƙura to ka bari an taɓa shehinai da ka tsikari shehi yanzu nan zaka ga wallahi malam yanzu nan zaka ƙura ta kai shi. An zo ana ta tada ƙura a duniyar social media, an taɓa shehinai. Haka suke. Yanzu ba wannan rashin mutunci ba ne ya kai ga cikinsu wanda suka bibiye ne shekaran jiya. Akwai fa a cikinsu wanda yake cewa wai da Abubakar da Umar za su dawo duniya yanzu, wai wallahi sai dai su zama ɗaliban Shehu Tijjani. Kuma wai a haka ne mutane suke so mu ko mu dinga yi musu kara. Eh? Kaga kenan ana so a nuna da za su dawo duniya yanzu akwai wani ilimi fa da Shehu Tijjani yake da shi da ba su sani ba fa, wanda su suna buƙatar su san wannan ilimin ta hannun shi. Cikin maganganun da yake faɗa cewa yi wai Abubakar da Umar ma kwata-kwata wai ko annabi ba su gani, wai inuwa annabi suka gani. To sai ka ga za su ga to me ake so a gina mutane? An ce maka mutane tare suka taso a garin Makka, tsakanin annabi da sai na Abubakar shekara 2. Ko da aka aiko annabi yana da shekara 40, sai na Abubakar da shekara 38. An san juna, an yi mu'amala tare, an yi auratayya tare, an baro Makka tare, an taho Madina tare. Duk wannan rayuwa wani ya ce wai ba wai wannan wanda ya zauna da annabi wannan zan wai bai ma san shi ba, wai inuwarsa ya gani. Eh? To so suke sai a ƙyale shi, sai san mai da addinin musulunci ya koma kaman kiristanci. Abin da ke rubuce na addini wanda aka karɓo malaman hadisi suka sha wahala a ce bai da tabbas. Abin da kawai wani gari ya waye ya ce da zama aikin Allah ya zo ya faɗa mai, sai a ce wannan abin shi yake da tabbas. Saboda haka abin da ka sani a addini sai wani ya miƙe ce maka a wannan ai ba tabbas, ai jiya ma'aiki ya zo ya faɗa min kaza kaza. Wanda ka san yana da tabbas a ce maka bai da tabbas. Haka suke so a mai da addini. Eh? To waliyan su ne na farko sahabbai. Yawa. Saboda duk wani mutum a doron ƙasa da zaka kawo shaidar imaninsa, na rantse da Allah sai dai ka kyautata zato a kansa, amma wallahi imaninsa babu tabbas. Amma su tabbacin imaninsu suna zaune gaban manzon Allah, Allah ya nuna sai ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Kuma da zaran baka yadda da wannan ba cewa da gaske su ne masu imani, to kai kafiri ne. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum, Allah ya so muku imani, ya ƙawata muku imani. Ij'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina. Ka san ba ni ba ne, ba kai ba ne, ba malamin ka ba ne, ba malami na ba ne, ba babana ba babanka ba ne. Fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Allah ilzumta musu kalma ta taqwa. Allah ya ce su suka cancance ta kuma su ne ma'abuta ita. Shi yasa na ce muku idan ana magana da ijma'i lokacin da tabi'ai suke tare, in sahabi guda uku suka rage a duniya, in suka haɗu akan wani abu, to wannan sahabban guda uku idan duk tabi'ai sun saba musu, wala ba a la'akari da sabanin su. Haɗuwar su su uku akan fahimta guda ɗaya, wallahi shi za a ɗauka ijma'i. Sahabban tabi'an duk da suka saba musu, watsi za a yi da fahimtar su, domin su ma sharaɗi ne dole wallazina taba'uhum, wallahi dole sai sun bi su. Ita ce ka'ida kawai.
Dama ku duba ku gani yadda za ku ga shin wayannan 'yan ɗariƙun suna tada jijiyar wuya wajen ba da kariya. Ai duk wanda ya zauna shafin Sarki Zaki ya sani, in kaga an zo za a kara sahabi to mu ne. Yawa. Akwai kwakyari yadda in ɗan Shi'a ya zo ya buga ta, in ba mu muka zo muka kare, wallahi ba ta karuwa. Su ma sun san ba sa iyawa, ɗan da sunna ta haifa shi ke iya wannan rigima. Sun sani, wallahi sun sani.